Ba mummunan sabo a duniyan nan kamar hasada, don shi aka fara ma Allah sabo da shi. Hasada ya halakar da shaidan, hasada ya halakar da kabila, ya kashe dan uwansa Habila. Kuma cutan hasada shine ba a warkewa. Duk cuta ana warkewa, amma idan mutum ya kama hasada bai warkewa. Mu a cikin mu yanzu hasada ya yawa. Baka yi wani ba, ban yi ka ba. Duk da zan zo duniya Allah ya rubuta arziki na da abin da zan ci da abin da zan sha da rayuwa na da mutuwata, ka isa ka hana ni? To in bai bani ba, ka isa ka bani? To da ba kake yi da ni ko da Allah? Akwai kisa da shi yake ta sa mu karanta wani lokaci. Wani mutum ne yana zuwa gaban sarki kullum. Shi in ya zo gabansa sai ce a hasani ilal muhsini ilaika wal musi'u sai ka fi isatuhu. Sarki, gargaɗin da zan maka, mai kyautata maka ki kyautata mishi, wanda ya munana maka ka bar shi munanawa ya ishe shi. Kullum abin da yake faɗa ma sarkin kenan. Sarkin yana jin daɗi yana kusanto da shi, ashe akwai ɗan hasada. Sai je ce ranka daɗe, ina so in maka wani magana amma ina jin tsoro. Me kake so? Wallahi mutumin nan da kake kusantan shi yake gaya maka wannan magana, zagin kai ke. Ni yake zage na wani malam wani, wallahi in yi fita ba irin zagin da zai maka. Me yake ce? Ya ce bakin ka na ɗoyi. Sarki ce ya zan yin gane? Ce ka kira shi yau ka gani, za ka ga yana kau da kai. Sarki ce ko zan kira shi. Da ya ji zai kira shi, sai ya kira shi da daddare, ce don Allah zo mu ci abinci a gidana, don Allah ka zo. Ya je, ashe ya ɗirka ma abincin tafarnuwa. Yana gama cin abinci sai bakin shi ya kama ɗoyi, sai aka ce sarki na kira. Yana zuwa gaban sarki, baya son sarki ya ji ɗoyin bakin. In ana magana sai ya kau da kai gaban sarki, ce a kaga abin da mutumin na ya faɗa ba. Abin da mutumin na ya faɗa gaskiya ne ba. To sarkin yana da wani ɗabi'a, idan zai maka kyauta sai ya rubuta wasiƙa da kansa, sai ce ka kai ma hakimi na wuri kaza. Idan zai kashe ka sai sa a rubuta, sai ce ka kai ma hakimi kaza. Duk wanda in rubutun shi ne kyauta ne, idan kuma rubutun wani shi ne to kisa ne. Shi mutumin ya san haka wanda ya kawo karan. Sarki ya ji haushin malamin, ce ashe mutumin banza ne, duk wannan abin da yake. Sai ya shiga ɗauko takarda zuwa ga hakimi na wani, ga wani nan in ya zo ka kashe shi, ka feɗe mun shi, ka cika fatan shi da ƙaiƙayi ka aiko mun. Ya ce malam gashi gobe a kai mu hakimi. Ashe ɗan hasada na nan yana jira a bakin ƙofa. Yana fito ya ga takarda, ya aka yi? Shi ai sarki ya aike na wajen. Sai duba sai ga rubutun sarki, ce inna lillahi, abin da ni nema ban samu ba, kuma kyauta za a bashi. Sai ce don Allah ka yi haƙuri in kai takardar nan, ka yi min haƙuri ni zan kai takardar nan. Ya ce a sarki ya aike ne. Ya ce dan Allah dan annabi kai haƙuri, in na dawo sai in kawo maka bayani. Ya matsa mashi ya ce jo kai ci to zan ya ce ka ɓuya gida sai na dawo. Ya kama hanya da takarda, yana zuwa wajen sarkin, sarkin ya buɗe, ya ce to ai sarki ya ce in kashe ka ne. Ya ce wallahi ba ni aka ba, wallahi ba ni ba ne. Ya ce to ai bai faɗi suna ba, ya ce wanda ya kawo takardan nan, kai kuma kai ka kawo takarda. Ya kashe shi, ya turo ma sarki. Shi malam yana can gida kwana biyu kwana uku sai ya dawo gaban sarki. Shi sarki an kama shi gawa yana ce na malam ne. Sai ya zo kusa da shi yana ahsin ilal muhsini ilayka wal musi'u sai ka fihu isa'atu. Kyautata mu mai kyautata maka, mai munanawa munanawan shi ya ishe shi. A'a, sarki yayi mamaki, ya ce an kuma gawon mutumin nan fa. Sai ce zo, ya aka yi ne, ya wasiƙan da na ake kai ce na kai ce ƙarya kake ba kai ba. Ya matsa ce faɗa min gaskiya, ce ai wani ne ya tare ni, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Allahu akbar, maganan ka ya hau. Shi ya zo ya ce mun bakin ka na ɗoyi, ya ce shi kuma ya samun tafarnuwa nan. Mai hasada bala'i ne, bala'i ne. Kai dai ba za ka hana ba, ba za ka rabu da bakin ciki ba, kuma ɗora maka girman kai.